Dukan godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Salati da gaisuwa da jinjina su tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Yan uwa masu daraja, shari'ar Musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita ne don ta kare abubuwa manya-manya guda biyar. Na farko addini, na biyu ta kare rayukan mutane, na uku ta kare mutuncin mutane, na huɗu ta kare hankulan mutane, na biyar ta kare dukiyoyinsu. Wayannan abubuwa guda biyar shine dan adam. Duk dan adam da ya rasa ɗaya daga cikin wayannan abubuwa, lalle bai gama cika dan adam ba. Dole ka zanto kana da addini, kana da rayuwa, kana da mutunci, kana da hankali, sannan kuma kana da dukiya, komi kankantanta. To Allah ta'ala ya turo dukkan annabawa da dukkan manzanni don su karantar da al'umma yadda za su zauna lami lafiya don kare wa'annan abubuwa manya-manya guda biyar. Da haka Musulunci yana goyon bayan duk abin da zai goyi bayan kare wa'annan zauruka ko tsangayu guda biyar. Duk abin da za ka yi ya goyi bayan kare wa'annan abubuwa guda biyar, to Musulunci yana maraba da shi. Sannan duk abin da zai zanto barazana ga wa'annan abubuwa guda biyar, Musulunci yana faɗa da shi, yana fito na fito da shi, yana ƙalubalantarsa. Duk abin da za ka kawo cikin al'umma ko za ka bijirar da shi, ko kai wane ne, ya zanto zai zanto barazana ga addinin mutane, ba za a iya zuwa a yi sallah ba misali. Ya zanto zai zanto barazana ga rayukan mutane, abin da ka bijirar zai iya haifar da a rasa rayukan mutane. Ko ya zanto zai zanto barazana ga mutuncin mutane, za a iya zuwa gidanka a ci mutuncinka, a kwanta da iyalinka a gabanka, a kwanta da 'ya'yanka kila a gabanka, a ci mutuncinka, ya zubar maka da mutunci, a hana ka kasuwancinka. Musulunci yana faɗa da wannan. Sannan duk abin da za ka bijirar ya zanto zai zanto barazana ga hankulan mutane, Musulunci yana faɗa da wannan. Sannan kuma uwa uba, abin da rayuwa baya yiwuwa sai da shi, dukiya, ya zanto ka bijirar da wani abu da zai haifar da ƙalubale ga dukiyar mutane, to Musulunci yana faɗa da wannan. Da haka, saboda amana da Allah ta'ala ya ɗauka ga wanda suka sani su fahimtar da wanda ba sani ba, muka shirya wannan huɗuba ɗin. Ka je ka ce an ba mu kuɗi ko an yi wane ne ko an yi duka faɗa, amma Allah ta'ala ya ɗauki amana ya ce: "Wa iz akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu." Allah ya ɗauki alƙawari da duk wanda ya sani, ka bayyana wa mutane, kar ka ɓoye. Ku bayyana wa mutane, kada ka ɓoye. To saboda wannan amanan za mu yi faɗa. Da haka wannan huɗuba ba da ruwan sama ba, na yi mata gaba gaba guda 10. Gaba na farko, qimatul amn, matsayin zaman lafiya a cikin al'umma. Musulunci yana girmama zaman lafiya, ya kuma tanadi wato ainihin faɗa da duk wani wanda zai yi faɗa da ko zai bijirar da wani abu da zanto barazana ga zaman lafiyan al'umma. Musulunci yana girmama zaman lafiya. Da haka ma sunan Musulunci al-Islam, assalam, zaman lafiya, mutunta kowa da girmama kowa. To duk wani wanda zai kawo wani abu da zai zanto barazana ga zaman lafiyar mutane, to Musulunci yana faɗa da shi. Da haka aka ce amrun la yaqbalu mujamala, baya yadda da duk wani sako-sako da za a yi a lalata zaman lafiyar al'umma. Musulunci bai da wannan ba. Saboda in kai musulmi ne ka san wannan. Bore, zanga-zanga, tashin hankali, je nan da can, maganganu da zai iya tayar ya zaburar da wani ya zanto cewa ya lalata makoman al'umma ko ya lalata zaman lafiyan al'umma, Musulunci bai da shi ba. Allah ta'ala ce: "Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna." Allah ya buga misalin wata al'umma da take zaune lami lafiya.
Cikin nutsuwa. Ya'tiha rizquha min kulli makan, Allah ta'ala yakan aiko mata da arzikinta ta kowane ɓangare. Fa kafarat, sai ta juya baya, sai ta rena wannan ni'ima din. Ba za ka san cewa kana cikin ni'ima ba sai ka rena wadda kake. Idan Allah ya zare a cikin tafin hannunka, nan ne za ka gane cewa ashe jiya da shekaran jiya ina cikin ni'ima. Fa kafarat bi an'amillah, ni'imomin da Allah ta'ala ya mata sai ta kafirce, ta juya baya, take cewa ta rena. Fa azaqaha Allahu libasal ju', Allah ta'ala sai ɗanɗana mata wani yanayi na yunwa, wal khawf, da rashin tsaro, bima kanu yasna'un, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka qimatul amn qimatul la yaqbalu mujamala. Zaman lafiya ya fi ni daraja, ya fi mahaifana daraja, zaman lafiyan al'umma ya fi kowa daraja. In dai kai ne da kai da danginka ko da gidanku, to zaman lafiyan al'umma ya fi ku daraja. An fi girmama zaman lafiya da al'umma akan kai da danginka da kowayenka. Saboda haka ba za a yadda ka bijirar da wani abu da zai sa jama'a hankalinsu ya tashi ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya masa wahayi, ingantaccen hadisi cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce: man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin yuridu an yashqa asakum wa yufarriqa kalimatakum faqtuluhu. Duk wanda ya bijirar da wani abu, ya zo cikin jama'a ana zaman lafiya, ana haƙuri da yanayin da ake ciki, sai ya ce a shi bare ya ƙirƙiri a yi bore, bare ya ƙirƙiri a yi tashin hankali, bare ya ƙirƙiri a zub da jini, bare ya ƙirƙiri a ƙona dukiyoyin mutane, a yi abubuwan da aka dama. In ji manzon sai ce ya shuqqa asakum, ya zo ya tarwatsa ku, ya lalata ku daga yadda kuke, faqtuluhu, hukuncin shi ku kashe shi. Duk tausayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kake ji ba kai wanda manzo Allah yake ji ba ga al'ummarsa, amma ya ce faqtuluhu, a kashe shi, wanda zai iya kawo barazana ga zaman lafiyar da al'umma take ciki. Saboda haka mu yi taka tsantsan. Iyaye manya, ku ji hankalin 'ya'yayanku, ku ji hankalin samarinku, ku ji hankalin mutanenku. Wa'annan jahilai wanda ba san menene makomar al'umma ba, ba san menene zaman lafiyarta ba, wanda kullum suke zaburar da jama'a don a yi tashin hankali ko a yi bore, ba sa fatan wannan al'umma da alheri. Idan ana bore ko ana zaman ko ana tashin hankali, za mu iya zuwa mu yi sallah a haka? Jiya jiya aka yi corona da wadda ma ba wani tashin hankali ba ne, cuta ce ko annoba ce Allah ya jarabci al'umma da ita. Ba ma iya zuwa mu yi sallah haka, ba ma iya zuwa asibiti, ba ma iya zuwa makarantu, ba ma iya zuwa kasuwanninmu, ba ma iya zuwa ko'ina, kowa yana zaune a gida. To yaushe kuma yanzu muna zaune muna cikin halin kakani kaye, maimakon mu yi addu'a mu koma ga Allah mu tuba, Allah ta'ala ya tausaya mana ya gyara mana yanayin da muke ciki, sai mu ci za mu yi bore kuma ci za mu tada hankali. Da haka musulunci yana tir da irin wannan, yana kalubalantan duk wanda zai zanto ƙalubale ga zaman lafiyan al'umma. Abu na biyu, al-khuruj alal hakim al-muslim la ya'ti bi khairin abada. Tun da tarihin duniya yake, ba a taɓa yi wa bore wa wani shugaba an yi nasara a kan shi, musamman shugaba musulmi ba, ba a taɓa yi ba. Idan ko kai kuka yi, yanayin da za ku shiga sai ya fi yanayin da kuke ciki, wahalar da za ku shiga sai ya fi wadda kuke ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa, yake cewa sai yakunu min ba'di umara ta'rifuna minhum wa tunkirun. Bayan na mutu za ku samu shugabanni azzalumai, za ku ga munanan abubuwa daga wajensu, za ku ga zalunci kala-kala daga wajensu. Yaquluna ma la yaf'alun, za su yi ta muku alkawari amma ba za su cika ba. Za mu muku kaza, za mu muku kaza, za mu ba ku kaza, za mu wadatar da ku da kaza, amma ba za su cika ba. Wa yaf'aluna ma la yu'marun, sai su bijiro da abubuwan da su suka ga dama wanda ku ba shi ba ne bukatunku. Sahabbai suna jin wannan magana tun manzon Allah bai gama ba. In kana jin kai dan tarzoma ne ko dan tashin hankali ne, ba kai sahabbai ba wallahi. In kai jarumi ne, ba kai sahabbai ba. Suka ce ala nunabizuhum ya rasulullah, yanzu irin wannan shugabannin za su zo, idan muna raye lokacin ba za mu fito mu yaƙe su ba, ba za mu musu bore ba, ba za mu tada hankali ba? Suke gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala la ma aqamu fikum as-salam. Manzo Allah ce kada ku kuskura, kada ku kuskura da hankali. In dai har suna sallah, har ba su hana ku yin addinin ku ba, ku ci gaba da yin addinin ku, ku sauke naku wajibin, ku bar Allah ya kwato muku naku naku haƙoƙin. Wa fi riwayatin la ma sallu, inda har suna sallah to haramun ne ko manzo Allah ya hana ku yi musu bore. Saboda haka muna jan hankali a gurguje saboda ana ruwan sama. Muna jan hankali saboda amana da Allah ya danka a hannun wanda ya sani. Ba mu ce malamai ba, alhamdulillah manyan malaman mu sun yi ta bayani, muna gani a social media, Allah saka musu da alheri. Sun yi ta bayanin munin zanga-zanga da munin bore, wanda suke yawo a duniya da wanda suke wato ainihin bibiyan shafukan sada zumunta sun ga abin da ya faru a ƙasashe da dama. Tambayi mutanen Iraki, tambayi mutanen Syria. Yanzu Syria shekara nawa suke su tumɓuke shugabansu, har yanzu sun kasa. Barnan da suka haifar da munin rayuwar da suka jefa al'ummarsu a ciki ya fi ma da ma sun bar shi a ta zalincin shi din. Haka ne ko ba haka bane ba? Libya, ko wannan shekarar mu haɗu da 'yan Libya a hajji, har yanzu suna fatan ina ma da Gaddafi zai zo ya ci gaba da mulkinsa, su da ya fi musu alheri saboda irin halin da suke ciki. Iraq da sauran garuruwa da dama, Sudan nan nan ba da nisa ba, ka je ga irin halin da suke ciki. Ɗan ta'adda zai ƙwace gidanka, ya ƙwace matarka, ya ƙwace dukiyarka, ya ƙwace komanka, ba dan kawai saboda ka bashi dama. Idan ka tada bore ko ka tada zanga-zanga, wani ɓarawo ne dama so yake ya sata, bai samu dama ba, sai ka bashi ƙofa, ka bashi tikiti, sai ya zo ya sata. Wani bashi kake bin sa, wallahi lokacin da ake Boko Haram a Maiduguri, akwai wanda da dama an kashe su sakamakon suna bin mutum bashi. Yana bin ka miliyan 2, miliyan 3, ba za ka iya biya ba, sai ka biya 15,000, ke kwashe shi, shikenan an gama, an wuce wajen. Wannan illoli na bore kenan da yake haifarwa, kaɗan ɗinta kenan. Insha Allah, Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗora akan abin da muka fara tattaunawa, amma ba za mu yi shiru ba. Ku je ku ce an ba mu kuɗi ko an ba mu ko ma menene dai a faɗa, an ce an ba malamai kuɗi, to an ba su ɗin, amma ba za su sauke ba, za su daina faɗan wajibin da Allah ta'ala ya ce su faɗa ba. Laqad akhadha Allahu al-mithaqa ala ahli al-ilm latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah ta'ala yayi alƙawari da duk wanda ya sani, duk wanda ya sani ya bayyana wanda bai sani ba, kar ya ɓoye, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muka da Allah ta'ala ba mu ladansa, wanda muka yi kure ko tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din, innaka ya maulana sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi Nigeria, Allahumma aminna fi Nigeria, اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم من أراد أمننا بسوء فخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم من أراد أمننا بسوء فخذه أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.